Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Billy Pinky Darling, kashi na 11. A ɓangaren Umma kuwa, tana shiga gidan Abban Bili take ɗan jin wasu surutai suna tashi cikin falo. Hakan yasa ta ɗan dakata bata ƙarasa shiga ba, saboda yadda take jin sunan Bili na fitowa a zancensa kan ƙwayoyin da suka bata. Sai murna suke domin Hajiya Sima ta gamsu a lokacin da Sakim suka kai Bili asibiti yayin da ta je dubiya. Ran Umma ne ya ƙara ɓaci da kuma mamakin mugun nufinsa akan Bili. Da hanzarinta za ta shiga falo domin ci musu mutunci, Abban Bili ya dakatar da ita, wanda tun da yake gefenta bata sani ba, kuma duk ya ji abin da Hajiya Sima ke faɗi ita da ƙawarta. A tare suka shiga falon shi da Umma suka same sai kyakkyatawa suke suna tafawa. Ƙawar Hajiya Sima ce ta fara hango su, ta yi saurin yi wa Hajiya Sima nuni da ido. A rikici Hajiya Sima ta miƙe tsaye tana kallon su. Ba wata wata Abban Bili ya kife ta da mari tare da furta kalmar saki a kanta. Umma ta ce, "Subhanallahi, ya zaka furta kalmar saki kai tsaye a cikin fushi? Saki ya zama dole a tsakanina da ita, domin duk matar da ke ƙoƙarin ganin ta ruguza rayuwar 'yata, kuma bata dubi irin adalcin da na mata ba, na ki ƙaro aure bayan na san ta samu matsalar da ba za ta sake haihuwa ba. Duk da ina cike da son 'ya'ya amma na haƙura. Shine bata ga abin da za ta saka min da shi ba sai lalata min rayuwar 'yata ƙwaya ɗaya tal, saboda kawai ta zama ita ce silar samun matsalar ta." Cikin kuka Hajiya Sima ta durƙusa kan gwiwinta ta ce, "Dan Allah Alhaji kai haƙuri, wallahi sharrin shedan ne." Hannunsa ya sa ya bige hannunta da ta riƙe masa babbar riga. Ya juya za su bar gidan shi da Umma, ta yi saurin shan gabansa tana roƙon Umma akan ya roƙa mata shi. Ta san yana jin maganarta. Wani mugun kallo Umma ta saka mata ta ce, "Azzalima kawai, macuciya. Ta yaya kike tunanin kin yi matsayin da zan roƙa miki alfarma bayan kina neman illata rayuwar 'yarmu? Sai dai ma na ce Allah ya isa tsakaninmu da ke." Ta kalli ƙawarta ta ce, "Na shiga uku, dan Allah Halima ki musu bayani, wallahi ko ɗaya ba da nufin cutar da Bili, ke ce kika bani shawarar yin hakan. Dan Allah malama ni sake ni, dan na baki shawara sai ki ce dole sai kin bi." Sororo Hajiya Sima ta tana kallon Halima, inda ta tuna lokacin da take kwance akan gadon asibiti. Halima ta same ta tana mata ya jiki, haɗe da jajanta mata, har tana cewa wai garin ya haka ta faru. "Wallahi kaddara ce Halima, Bili ce ke bal ni kuma ina zaune ina shan iska. Tashin da zan yi kawai na ji ƙwallo a cikin kafafuna. Hakan yasa na faɗi kan tsohon ciki na. Dan na buga ihu, tun daga lokacin ban san inda kaina yake ba. Shine ko da na farfaɗo na ganna a asibiti bana tare da tsohon ciki na. Ko da na tambayi Abban Bili ina abin da na haifa, shine yake ga min sai dai na yi haƙuri, abin da ke ciki na ɗa namiji ne, kuma ya fito ba rai sanadiyar faɗuwa da na yi a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sima, yanzu duk irin wahalar da kika sha na laulayin cikin nan, a ce abin da kika haifa bai fito da rai ba? Da a ce shi kaɗai ne ma da sauƙi. Yanzu fa shi kenan ba za ki ƙara haihuwa ba, saboda likitoci sun ce mahaifarki ta samu matsala. What? Ke da haihuwa ai har abada, kuma har kike kiran abin kaddara. Me zan kira abin idan ba kaddara ba, Halima? Lallai, ke ki dahu ma ce mara tunani. To ai da gayya aka yi miki haka, domin na tabbatar bakan matan nan ce Umma Hakim ta turo Bili ta miki haka, dan kawai ki samu matsala daga ke har abin da ke cikin ki. Saboda kar ki samu karuwa ki zo nan gaba ki fita yaya. Ganin Hakim ne kaɗai ɗanta, kuma har yanzu shiru babu alamun za ta sake haifo wani. Dan haka kar ma ki yadda, hakan ba kaddara ba ce. Halima, aikin fi kowa sanin cewa ni da Umma Hakim ba ma wannan kishin na faciloli. Ni mutunci ne tsakaninmu, dan haka ki ajiye wannan zancen kawai. In yadda da kaddara ce kenan, kuma haka zaki zauna har abada? Ba ke ba haihuwa sai da ki gani a gurin wasu matan, sai ki ce ki rako mata duniya? Halima, dan Allah ki ajiye wannan zancen, bana so. Na yadda da kaddara kuma zan ci gaba da haƙuri da yadda Allah ya tsaro min rayuwata. Duk wannan tunani yana faruwa ne yayin da take gaya musu komai cikin kuka, sannan ta ci gaba da cewa haka ta bani muguwar shawara har na zo na fara jin haushin Bili da Umman Hakim. Shine kuma yanzu ta bani shawara kan cewa na lalata mahaifin Bili. Amma shine Halima, baki ga abin da zaki saka min da shi ba sai haka bayan ke ce kika bani shawara? Har wa yau ke ki dawo mace kuma mara tunani. In ban da rashin tunani baki san shawara mai kyau da mara kyau ba? Ko kuwa idan na ce ki faɗa wuta zaki faɗa wuta ne? To bari ki ji in gaya miki abin da baki sani ba. Ba Bili ce ta jefa ƙwallon ba, ni ce. Saboda na jima ina bakin cikin ganin ci gaban ki a rayuwa. In ya aure kin banni har yanzu ban yi aure ba. Sai faman yawo nake yi akan titi. Shi yasa na shiga baki bakaken shawarwari dan kawai daga cewa naki auren ya mutu. Inda sai yau Allah ya cika min burina. Sai dai na ce miki sanin da abin da ya faru da ke, ni kin ga tafiyata. Nan ta ɗauki jakarta tana mata kallon wulakanci. Wani irin kukan nadama ne ya zo mata, ta ji komai ya cakuɗe mata. Nan su Umma suka bata suka wuce zuwa asibiti. Sai zuwa dare suka dawo, ko a lokacin Mabili ce ta takura musu akan ba ta son kwanan asibiti. Ba a yi ne sallamar ta ba aka sallamo ta. Hakim ne ke mata shirin bacci, bayan ya gama ya haɗa mata ti mai kauri ya bata ta sha, sannan ya bata magunguna ta sha, ya sa tishu ya share mata bakinta, ya kwantar da ita akan kirjinsa yana mata sannu yayin da ke shafar bayanta a hankali. Ƙara shigewa ta yi kirjinsa tana share masa hawaye cike da son kar ya ganta. Hakim da duk wani motsi nata yana kula da shi, ya ce, "Bilita, me ke kuka? Ko yanzu mara taki tana miki ciwo sosai?" Girgiza mai kai ta yi yayin da ya shafo ƙasan cikinta a hankali, ya ce, "To menene?" "Akan Abba ne da mama, ban ji daɗin yadda ta biyo shawarar ƙawarta ba har ta zo ta kai su ga hakan." "Bilita, ki ajiye wannan zancen domin haushi yake bani. Na rasa me yake damun wasu matan da suke biyo shawarar ƙawaye, daga ƙarshe su zo su yi nadama. Ni yanzu ba abin da yake damuna irin samun sauƙin ki daina bleeding ko za mu samu tabbacin lafiyarki. Duk da cewa bincike ya nuna mahaifarki lafiya ƙalau take, baki da wata matsala." Har kusan sati 2 Pinky na faman bleeding, hakan yasa koyaushe suna kan yawon asibiti. Duk Hakim ya rame saboda yadda ya shiga damuwa. Haka ita ma Bili duk ta bi ta rame kan zirga-zirga da yawan shan allurai, wanda duk sanda za a yi allura sai ta yi ta faman kuka.
Zaune take a gaban madubi ɗaure da tawul, tana ta shafa turarruka, duk ɗakin ya ɗau kamshi. Tana gama shafe-shafen ta tashi, sai ga Hakim ya shigo ɗakin sanye da uniform ɗinsa na sojoji. Ya limshe idon shi tare da sauƙi ajiyar zuciya saboda daɗin yanayin ɗakin, dub ga sanyin AC da kamshi. Bili wacce ta zaro rigar da za ta saka, ta saki rigar ta tafi cikin murna ta tarba Hakim. Haka shi ma Hakim da murna shi ya tallabe ta. Ya je kan gado ya zauna tare da zaunar da ita kan cinyar shi. Ya ce, "Bili ta, ya ake ciki ne? Ko kin daina bleeding din? Naga sai murna kike." Ya da mishi kai ta yayin da take wasa da bautar ɗin rigar shi, fuskar tana ɗauke da murmushi. Ya ce, "Alhamdulillah, in ce dai komai normal kike ji jikinki, ba wata matsala ko?" Ta limshe ido tare da faɗin eh. Zurf ta hannunsa cikin tawul ɗin yana lalubar kirjinta. Ya ce, "Abokan wasa na fa, na jima ban tambayi lafiyarsu ba." Kunya ta je ta sa tafukan hannayenta ta rufe fuskarta. Hakim ya yi murmushi yana kallanta saboda sai yake son yanayin Pinky idan tana jin kunya. Hakan ya sa wani lokacin da gangan yake mata wani abun kawai dan ya ga yanayin jin kunyarta. Janye hannayensa ya je a hankali kan lips ɗinta ya bata kiss. "Pinky, wai har yanzu kunya yake ji?" Murmushi kawai ta yi mishi tare da kwantar da kanta a kafaɗar shi. Sai yawo take da 'yan yatsanta kan kirjinsa kamar mai zana wani abu. Ya ce, "Mu je ki taya ni wanka na samu na zo na ci abinci." In ta taya shi ya cire kayan jikinsa, ta ɗauko tawul ta ɗaura mishi, suka je toilet. Sun jima a toilet ɗin can Pinky ta fito da dariyarta har tana haɗawa da ɗan gudu-gudu. Haka Hakim ya biyo bayanta. Ta faɗa da ciki kan gado, shi kuma Hakim ya juyo da ita ya faɗa jikinta, yi mata rumfa. Pinky cikin dariya take cewa, "Ni dai Bobi, ka je ka ɗaura tawul tukunna. Ba zan saka ba sai na rama abin da ke gama." Nan ya zare tawul ɗin sai cakulkule yake mata, tana ta faman dariya, tana zille mishi, tana faɗin, "Ya isa haka Bobi, ai ba da yawa ne maka ba." Ganin ba zai daina ba ta murgina ta dawo ita ce a saman shi, ta yi mishi rumfa, sai cakulkulin take mishi. Haka suka ta yi, wannan ya koma saman wannan, wannan ya koma saman wannan. Sai da suka gaji suka yi kwance rairan suna duban silin, sai saki numfashi suke suna dariya. Hakim ne ya murgino kan Bili yayin da kirjinsu ya haɗe guri ɗaya sai kallon juna suke. Idanunsu duka sun soma canza kala kan sha'awar da suka tayarwa da junansu garin wasa. A hankali Hakim ya kai bakinsa kan da Pinky, ya zira harshensa ciki yana tsotsar lips ɗinta cikin nutsuwa, kamar wanda ya samu haɗaɗɗen sweet ɗin da baya so ya ƙare mishi. Cikin haka ne kai hannu yana wasa da kirjinta. Da haka ne Pinky ta shiga mai mishi da martani, suka ɗauki lokaci suna abu ɗaya. Suna cikin haka ne wai Hakim ta shiga ruri. Ba wanda ya ji a cikinsu, duk hankalinsu ya gushe. Can Bili ta ji ta samu da kyar ta dakatar da Hakim, ta ɗauko wayar ta bashi. Bai iya karɓar wayar ba sai rungume ta yana sauke numfashi tare da saita kanshi. Sannan ya karɓi wayar ga har miss call 10. Nan ya kira, bai wani jima bai gama wayar tare da zare jikinsa cike da damuwa. Sai kuma ya saurin ɓoye damuwar shi saboda ganin Bili a gefensa. Rungume ta yana shafar jikinta cike da buƙatar kasancewa da ita. Can ya daina shafar ta ya dafe goshinsa ya shiru. Bili ta kalle shi da kulawa ta ce, "My soldier man, menene?" Sauki numfashi ya ce, "Bili, tafiya ce ta kama ni yanzu nan, wai za mu je Bauchi gurin wani meeting, kuma sai mun yi kwana 2 za mu dawo." Tausayin shi ta ji saboda ta fahimci cike yake da son kasancewa da ita. Hakan yasa ta kwantar da kanshi akan kirjinta tana shafa suma kanshi a hankali. Har sai da ta ga ya dan samu nutsuwa, ta ce, "To mu je ka ci abinci kaji." Nan ya haye bargon jikinsa ya jawo tawul ya daura. Ita kuma ta janye zanin gadon ta ɗauki rigar ta sannan ta fita. Ko da ta dawo har ya saka wando da singlet yayi zaune akan gado dafe da goshinsa. Stool ta ja ta kai kusa da shi tare da ɗora plate ɗin abinci a kai. Ta kai hannu tana taɓa goshinsa ta ce, "Bobi, lafiya?" "Ba komai." Haka ta yi shiru ta fara bashi abincin. Ci yake amma ta fahimci kwata-kwata baya jin daɗin abincin saboda buƙatuwar da yake ciki. Haka ta yi ta lallaɓa shi har ta samu ya cika cikin shi, ta bashi lemu ya sha, sannan ta kai babban ɗan yatsanta ta share mishi lips. Riga ta saka mishi, sannan ta nemo takalma ta saka mishi, ta ɗauko turare ma ta fesa mishi. Yayin da take kallon yanayin shi komai jiki a sanye yake yin shi. Sai duk ta ji babu daɗi, ta ce, "Bobi, zan yi kuka fa." Yayi saurin kallon ta tare da shafo gefen fuskarta. Ya ce, "Me yasa Bili ta?" Turo baki ta haɗa da ɗan bubbuga ƙafa a ƙasa alamar shagwaba. Ta ce, "Ba kai ba ne ka ƙi sakin jikinka? Ina sa ma turare kai wani tsaye ko irin ɗan ɗaga hannunka nan baka yi ba." Yayi murmushi tare da kama kunnen shi ya ce, "Sorry." Ita ma murmushi ta ɗauko jakar shi ta kalle shi tare da faɗin, "Baka ji ba." Ya karkaɗa kunnen shi tare da ɗan sanar da kanshi ya ce, "Yau tawan faɗi, ina jinki." Zurfi ya ji harshen ta a cikin kunnen shi ta yi mishi wani irin abu mai cike da sa dariya. Ta fito da gudu ya biyo ta suka fito wajen motar shi sai dariya suke. Nan ta mika mishi jakar shi, bai karɓa ba sai da ya mata ɗan ƙaramin kiss a kumatu. Ya shiga mota cike da nishaɗi suna yi wa juna bye bye. Sai da ta gaba ta shi ta koma ciki ta faɗa rabda ciki kan sita tana kuka saboda tunanin kwana 2n da za ta yi ba tare da Hakim ba. Wanda tun lokacin da ya gaya mata zancen tafiyar take jin kuka, amma ganin ya fita shiga damuwa ya sa ta ɓoye ta damuwa kan abubuwa su mai yawa. Yinin rana a ɓangaren Umma ta wuni har ma ta kwana a can. Wajejen 11 Pinky ce a kicin na ɓangaren su Umma tana haɗa kek. Rungume ta ji an yi ta baya, ta juyo tare da saka ihu murna ganin Hakim ne. Ta ce, "Bobi, shine ba gaya min zaka dawo ba?" Bili ta, ni kaina ban san zan dawo ba. Na zaci zan iya jure kwana 2n nan amma na kasa. Ya faɗa haka ne tare da jan hannunta ya ce, "Zo mu je. Bobi, aiki ne ke wa Umma fa, za ta yi baki ne." Kamar wanda zai mata kuka ya ce, "To Bili ta, kin san abin da nake ji kuwa? Ko so yake na mutu?" "Bobi, ni fa ba zan saurari abin da zaki ce ba, kawai mu je." Nan ya ja hannunta suka fito. Bili na ganin Baraka ta ce, "Yau Baraka, dan Allah je ki ƙara sa Umma aikin da na bari." Ta ce, "To." Kafin suka fita. Suna shiga ɓangaren saki mai zarce da ita ɗaki. Bai tsaya wata wata bai raba su da kayan jikin suka faɗa kan gado. Da sauri sauri yake aika mata saƙonni, haka yake abubuwansa a gaggauce har suka faɗa duniyar ma'aurata. Wata irin ni'ima Hakim ya tsinci kansa a ciki inda hakuka sai da ya ma Pinky, ya kuma nemi ya second round. Pinky bata hana shi ba saboda tausayin da ya bata, amma ta wahala sosai kafin ya bata. Sai zugi take ji saboda yadda ta sha wahala. Tunda Hakim ya samu gamsuwa yake kwanciya ƙirjin Pinky, daga nan bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Sai da baccin shi ya nisa ta shiga gyara mishi kwanciya, sai lallaba shi take karya farka kamar wani ƙaramin yaro. Kwankwasa ƙofa ta ji an yi, ta zare jikinta a hankali ta nemi towel ta daura, ta buɗe ƙofa.
Umma ta gani, hakan yasa ta ji kunya sosai. Ta yi saurin dukar da kanta saboda ta ɗauka Fina ce, saboda ita ta ce mata za ta zo. Umma ta ce, "Lafiya kika dawo kika tuɓe kika bar min aiki a hannun Baraka?" "Yi haƙuri, Umma." Har buɗe ƙofa suka ji, ko da Bili ta juya Hakim ne, ba shiri ta mai da shi ciki ta rufe ƙofar, saboda haka ya taso ba komai a jikin shi. Duk ta ji kunya sai kama kama take. Duk da Umma bata ga tsaraicinsa ba, amma ta fahimci ba kaya yake ƙoƙarin fitowa. Murmushi ta haɗa da girgiza kanta, ta ce, "Allah ya shirya min kai Hakim. Shi fa haka ya taso tun yana yaro ba shi da kunya, uwa uba ya je ƙasar Turawa ya yi karatu. Tukuna ma yaushe ne ya dawo?" "Ina kan aiki ya dawo." "To shikenan, ki mai zaman ki ku karasa abin da kuke saboda an kammala komai." Da kunya ta ce, "Umma, ai ba abin da muke, bari kawai na zo." Umma ta murmushi ta ce, "Na ce miki an kammala komai ai." Nan ta tura Bili ciki ta jawo ƙofa ta rufe, ta bar ɓangaren cike da murmushi. Bili ko Umma na tura ta cikin ɗaki ta kalla Hakim cikin fushin shagwaba. Ya saurin kama kunnen shi ce, "Yi haƙuri Bili ta, Allah ban san da Umma a gurin ba." Ya faɗa ka ne yayin da ya taso ya ja hannunta ya rarrashi abinsa suka shige bargo sai bacci. Sun jima suna bacci, ko da Bili ta farka bata ga Hakim ba. Toilet ta faɗa ta yi wanka, tana fitowa ta samu Hakim zaune akan gado. Sanye da farar singlet da triquarter, ya ɗora laptop akan stool yana wani aiki. Kan bayan shi ta zo ta kwanta yayin da gefen fuskar ya haɗu guri ɗaya tana kallon abin da yake yi. Ya shafo gefen fuskar ta ce, "Bili, kin tashi?" "Mm. Yau je ki sallah ki zo mu ci abinci, Umma ta aiko da shi, kin ji?" Ba musu ta tashi ta je ta shirya ta yi sallah suka ci abinci. Bayan sun gama ya ɗauki laptop ɗin shi ya ce, "Bili ta, zan je falo saboda ana so na halarci meeting ɗin da za a yi ta video call." Nan ta kiɗa mishi kai ta ce, "Please Bobby, ni kuma ina so na je ɓangaren su Umma, ashe Fina ta zo tun ɗazu. Shine Umma ta ce ta jira ni a can, sai yanzu na ga text ɗinta." Nan ya ja hannunta suka fita tare, ya tsaya a falo ta wuce ɓangaren su Umma. Bayan wata 1 da sati 2, tuni Bili ta koma makaranta har ma sun fara exams. Kasancewa ko da ta koma semester ba ta yi nisa ba. Naini, Fina da Bobby su ne zaune akan dining suna cin abinci. Fina ta ce, "Wani Hakim, yaushe ne Pinky za ta fito bayan ta san tana da manya-manyan baki? Naini yayi tafiya ya dawo amma ko ta fito su gaisa. Ko dai yau sai an yanki ticket kafin za mu samu ganin ta." "Mm, ba haka ba ne. To ya ne? Tun da na ka kwankwasa mata. Amma ta ki ta fito, gashi har mun gaji da jiran ta mun fara cin abinci." "Haka ne, dama na yi tunanin ba za ta fito ba." "Au, sarauta ce ta motsa? Ok, na gane, Bilkisu mai gadon zinare. Ai dole ta yi sarauta." "Fina kenan, ba haka ba ne. Bili na fushi take da ni kan na yi mata faɗa kuma na sa an yi mata allura saboda rashin lafiyar da take fama da ita. Gashi kuma suna exam. Ina gudun kar ciwon ya zo mata da yawa shine yasa ni tirsasa ake mata allura. Hakan yasa ta shiga yin fushi da ni tun safe har yanzu." Lalle Pinky na jin daɗin ta da yawa. Hakim ya ce, "Ba nawa ki na kira ta, na san za ta daga." Nan ta bashi wayar ya kira, ya ce, "Bili ta, ki yi haƙuri ki fito kin ji? Sunani da Fina sun zo tun ɗazu suna jiran fitowar ki." Bata ce mishi komai ba ta katse wayar. Ya ba wa Fina waya, ba jimawa sai ga ta ta fito. Nan ta saki fuska kamar babu wani abu, ta gaisa da su suka yi mata ya jiki, sannan ta samu guri ta zauna. Hakim ne ya zuba mata farfesun kifi da kanshi saboda ya san tana matuƙar son sa. Ba musu da bisawunsu suna cin abinci saboda yunwa take ji sosai. Hakim sai kallanta yake saboda tunda ta fito bata kalli ko gefen da yake zaune ba. Yana cikin kallanta ne ya ga ta yi saurin ture plate ɗin da saurin rufe bakinta saboda yunkurin aman da ya zo mata. Nan ta tashi da gudu ta tafi tana ƙoƙarin haurawa sama, bata samu haurawa saman ba aman ya kubce mata, wanda ya daidai da isowar Hakim. Yayi hanzarin cire rigar jikinsa ya shimfiɗa tana ci gaba da kwara amai akai. Ba ƙaramin galabaita ta yi ba domin aman har ta hancin ta yake fitowa. Da kyar ta samu ya tsaya sai numfashi take sama sama. Hakim da ke durƙushe kusa da ita ya jawo ta jikinsa yana mata sannu, sai kuka take dafa da cikinta da ke mata mugun ciwo. Fina ce ta kawo ruwa a kofi da ɗan bokitin roba. Hakim ya karɓi ruwan ya bata ta kuskure bakinta ta zuba ɗan ƙaramin bokitin roba. Nan Fina ta kira Baraka ta ɗauke kayan aman ta goge gurin tsab da turaren mofin mai daɗin ƙamshi. Shi kuma Hakim ya zaro hankaci bai ɗan jika shi da ruwa yana share mata fuskarta. Ita kuma sai faman kuka take tana ƙara narkewa kan jikin shi. Bashi da ta sauka daga kan jikin shi ta shiga kwara amai saboda ƙamshin turaren mofin da ya daki hancinta. Hakim na shiga da ita ɗaki ya cire mata rigar jikinta. Ya tafi da ita toilet ya watsa mata ruwa ya mata brush suka fita. Suka fita suka samu Umma na jiran fitowarsu. Ajiye Bili yayi akan gado. Ta je jikin Umma tana wani galabai ta can kuka saboda cikinta har yanzu masifar ciwo yake mata. Umma ta kalla Hakim wanda ke kallon Bili wanda ke jin ciwon kamar ya mai da shi jikin shi. Ta ce, "Hakim, tun yaushe ne Bili take fama da rashin lafiya har ta zo ta galabai ta haka baka zo ka sanar da ni ba?" "Kwana 2 ne amma abin bai tsanani ba sai yau. Amma gaskiya Umma na tsorata, kamar farfesun kifin da ta ci ne yake ɗauke da wani abu." "Kamar yaya?" "Saboda tana gama cin farfesun kifin kawai ta tashi tana amai." "Kar ka dami in dai wannan ne, yanzu sanya mata rigarta, Amjad zai shigo domin ya duba ta." Aka ba Amjad daman shigowa, yayi yan gwaje-gwajensa akan Pinky ya kammala. Yace, "Masha Allah, Hakim, sai ya kwantar da hankalinka domin wannan abun farin ciki ne ya same mu. Sai dai na ce congratulations domin ka kusa ka zama baba." Bakinsa ya buɗe, dariya ko murmushi ya rasa wanne zai yi. Ya nuna Amjad tare da faɗin, "Tsakaninka da Allah?" "Eh, tabbas kuwa juna biyu ne da Bili." Murnar da Hakim ya shiga ta wuce a bar a misalta. Saboda tsananin murna bai san lokacin da ya jawo Pinky bai na kai mata kiss ta ko ina, sai tambayar ta yake, "Da gaskiya ne? Gaskiya ne Bili ta? Da gaske ne zan zama baba a cikin wannan shekarar? Ya Rahman." Ya faɗa haka ne yayin da ya zame jikinsa ya durƙusa a ƙasa kan gwiwoyinsa ya ɗaga hannayensa sama yana gode wa mai kowa mai komai. A yayin da ya shiga gode masa kai ka ce shekara 20 yana neman haihuwa bai samu ba sai yanzu. Cikin farin ciki da dariya Umma ta ce, "Hakim, ya isa haka mana." "No Umma, ai godiya ba ta yawa ko Bili ta?" Ya faɗa haka ne yayin da ya riƙo hannun Bili yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi mishi wanda ya daidai da shigowar Nani da Fina. Wa'inda jin sautin yadda Hakim ke zabga ubangijin godiya yasa suka shigo da sauransu.
A nan aka sanar da su farin cikin da ake ciki, inda suka yi matuƙar farin ciki da jin zancen. Nan Nani ya ba wa Hakim hannu yana mishi congratulation. Fina kuma zama ta yi kusa da Bili tare da riƙo hannayenta tana taya ta murna. Haka suka karaci farin cikin su, inda Amjad ya rubuta irin magungunan da za ta riƙa sha da kuma irin abincin da za ta riƙa ci masu ƙara jini da kuma ƙara lafiya. Wannan kenan. Hakim da Bili zaune akan dining inda yake ta ƙoƙarin ta ci abinci amma ta ki. Kallon abincin kan dining din yayi ci, to me yake son ki ci? Kukan shagwaba ta shiga yi mishi tana rufe hannu, ta ce, "Bobi, ciki na ke min ciwo, don Allah ka daina zancen abinci. Ki haƙuri ki ci ko kaɗan ne, sai ki sha magani ki bacci, kin ji?" "Mm Bobi, kai haƙuri, ba zan iya cin komai ba." Cikin damuwa yake kallon ta, ya rasa me zai ce mata ya dai samu ta ci ko kaɗan ne. Ita ma Bili kallon fuskar shi take, duk sai ta ji ba daɗi ganin yadda ya shiga damuwa. Ta share hawaye ta ce, "I'm sorry Bobi, zan ci abincin." Da murna ya ce, "To me kike son ki ci?" "Fatan wake nake so." Nan ya zuba mata ya shiga bata. Sai daɗi yake ji ganin yadda take cin abincin, ita kuma tana cin abincin ne don kawai ta faranta mishi rai. Sai da ta ce ya ishe ta sannan ya daina bata. Ya ɗauko ruwa da magani ya bata ta sha, sannan suka koma ɗaki ta kwanta. Ya rufe ta da bargo, sai kallon shi take na gyara mata sumar kanta. Sai da ta yi bacci ya je ƙasa ya ɗebo sakwara da miyar stew. Ya zauna a kujera inda yake facing ɗinta yana ci, wanda komai ƙanƙantar motsin da take yi sai ya ɗago ya kalle ta. Da haka har ya kammala cin abincin. Ta jima sosai tana bacci yayin da Hakim ke kwance akan gadon yana kula da duk wani motsi nata. A hankali ta shiga motsawa tana juyi tare da dafe cikinta, ta fara fitar da sautin kuka kaɗan kaɗan. Nan Hakim ya motsa kusa da ita yana tambayar ta abin da ke damunta. Bata iya ce mishi komai ba saboda yawon da ya cika mata baki. Duk lokacin da cikin ta ya murɗa ne yake sa yawon ya taru. Zare jikinta ta yi ta tafi toilet da sauri, tana isa ta shiga kwara amai. Da kyar ta samu ya tsaya mata. Hakim da ke riƙe da ita ya wanke mata baki ya kuma wanke gurin. Da kyar take iya takawa, ba ta iya miƙewa da kyau saboda ciwon ciki. Sai kuka take mai cike da wahala. Ya zaro waya ya kira Amjad wanda bai wani jima ba ya zo. Cikin damuwa yake sanar da shi yadda ciwon cikin ke wahal da ita. Amjad ya ce, "Ka yi haƙuri Hakim, kalan laulayinta ne ya zo da haka. Amma zan mata wata allura, na rubuta mata wasu magunguna, insha Allah abin zai dan rage mata. Ta samu ta kai lokacin da laulayin zai ragu." Nan Amjad ya shirya allura, Bili sai kuka take tana roƙon kar a yi mata, inda ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta ta samu ta gujewa allurar. Ba a san ransa ba ya matse ta aka mata allurar, kuka take sosai yana murza mata bayanta. Kai tsaye ta shiga kwara mishi wani irin amai, duk ta bi ta ɓata jikinsa, tana ƙoƙarin sumewa, inda ko kaka Hakim ya so yayi kuka ko zai samu sauƙin damuwar da ya shiga akan halin da Bili take ciki. Amma haka ya dake yana ta hana kanshi, domin kukan sai ƙoƙarin zo mishi yake. Duk da haka sai da idanunsa suka cika tab da ƙwalla. Nan Amjad ya rubuta mishi magunguna tare da faɗin, tunda aman yanzu ya tsaya, kai sauri ka samu wani abu ka bata ta ci kafin ta yi bacci, saboda allura tana sa bacci sosai. Sannan ya fita tare da faɗin Allah ya sauke. Nan Hakim ya tashi ya je toilet ya wanke musu jikinsu, sannan ya gyara gurin da ta yi aman tsaf. Ya dawo kan Bili wacce ke kwance daure da tawul, ya zare tawul din ya bata daga ita sai pant, ya ɗauko half vest da guntun wando iya cinye ya saka mata. Sai kallon cikin ta yake da yi mugun lafewa. Washe gari sai da aka mata ƙarin ruwa har roba biyu saboda bata da ƙarfin jiki ko kaɗan. Da ta tashi tsaye jini ne ke ɗibarta ta faɗi, amma tunda aka sa mata roba biyu ta ji jikinta ya ɗan yi ƙwari. Fina ce ta zo duba ta inda a nan gidan ta wuni, sai hira suke ita da Bili wacce ta ɗan fara jin sauƙi. Da daddare bayan sallar isha'i, bayan Hakim ya dawo daga masallaci, kai tsaye ɗakin Binki ya wuce, wacce ya same ta ta fito daga wanka kenan. Jin shigo shi yasa ta yi saurin komawa tana leƙen shi. Yace, "Bili ta, menene?" "Ba komai a jikina ba, please miƙo min tawul." Dariya yayi ya ce, "Ya haka kike yake cewa na daina fitowa ba kaya a jikina, amma shine kika fara?" "Da tawul na shiga, amma saboda na shiga ne a gaggauce saboda aman da ya zo min, sai duk ya bata min tawul din, shine na saka shi a injin wanki na wanki." Hakim ya ɗauko tawul ɗin cikin yadda damuwa ya bata ta ɗaura, sannan ya fito ya riƙo hannunta suka zauna. Ya sa ƙaramin tawul yana tsane mata gashin kanta da ta wanke. Ya ce, "Bili ta, in ce dai aman bai wahala da ke ba sosai ko?" Gyaɗa mishi kai ta ce, "Da sauƙi dai, ba kamar sauran ba." "Yayi kyau, Allah ya ƙara sauƙi, kin ji?" "Amin, amin, kai ma dan Allah ka rage sa damuwa a ranka." "Insha Allah Bili ta." Nan ya fara cire botar ɗin rigar shi a cewar shi zai yi wanka. Nan ta taya shi cire rigar ta shiga zare bel ɗin. Yayin da ta kalle shi ta wani maraice fuska, ta ce, "Please Bobby, ina neman wata alfarma dan Allah, wannan karan kakkace a'a." "Menene Bili ta?" Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah. To, in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 12, kuma ina kyautata zaton cewa shine kashi na ƙarshe. Ina kuma yi muku albishir da sabon labari da zan saka muku ba tare da jinkirtawa da zarar mun kammala Bili Pinky Darling mai suna Maƙotan Juna. Labari ne da ni kaina mai karanta muku labarin ya ƙayatar da ni matuƙa saboda irin tsatsan darasin da yake cikinsa da kuma gwaninta da marubuciyar ta yi wajen tsara labarin. Kada na shiga ku da surutu, ku bi ni a hankali dai mu kammala Pinky Darling, inda ku da kanku za ku bani labari in mun shiga cikin labarin Maƙotan Juna. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida inda ni kuma zan ci gaba da ƙayatar da ku da ƙayatattun labarai na gani na faɗa. Kada ku manta ku ci gaba da like da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da mana sharing a group group na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.